Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ali Nuhu na shan yabo kan abin da ya wa wata mai awara. Ana shirin yin fim kan abin da ya faru da Hanifa. Malam ya yi ƙorafi kan fim ɗin Bintalo. Duk da irin suka da ƙahon zuƙa da akan kafa wa jaruman masana'antar Kannywood, wani sa'in sukan yi abin da wasu daga cikin al'umma ke yaba musu game da jinjina musu, da fatan su zama abin koyi ta wannan fannin. Inda waɗanda suka fi samun irin wannan yabo sun haɗa da Hadiza Gabon, Ali Nuhu, Adam A. Zango, Aisha Humaira da sauransu. A nan jarumi Ali Nuhu ne wani abin yabo da abokin aikinsa Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90. Ya labarta a shafinsa cewa wani abokinsa ya ba su labarin abin kirkin da ya kan idansa, inda ya rubuta cewa: Jiya nake hira da wani abokina, sai yake ce min, "Abdul, wallahi Ali Nuhu ya taɓa yin wani abu wanda ya taɓa ni." Nake tambaye shi menene ya faru, sai ya ce wata rana ya ga wata yarinya mai tallan awara tana kuka alamar ta yi barin aurarta. Sai ga Ali Nuhu ya fito yana zuwa ya ga yarinyar tana ta sharɓar kuka. Nan take je har inda yarinyar take, ya tsaya yake tambayar ta, shin menene yake faruwa da ke? Sai ta ce aurar ta ce ta bare. Sai ce, "To daina kuka kin ji?" Ya ɗauki kuɗi masu kauri ya ce, "Ga wannan, riƙe na baki duka. Ki je amma fa ki daina kuka." Bayan Ali Nuhu ya shiga mota ya tafi, sai mutanen wajen suka ce wannan kuɗin da ya ba wannan yarinyar ba, yanzu ya aikin wani voice over aka ba shi kuɗi. Ko aljihu bai saka kuɗin ba, ya ɗauka ya ba wannan yarinyar. Abokina ya ce shi fitin daga ne ya sallama wa Ali Nuhu akan wannan mutumin kirki ne. Muna alfahari da kai mutuƙa sa Ali Nuhu. Wannan shine ainihin ma'anar mutuntaka. Inda Ali Nuhu ya bashi amsa da cewa, "Nagode, Allah ya sa mu dace gaba ɗaya." A jiya shafin Official Kannywood da ke Instagram ya wallafa sanarwar fara ɗaukar shiri mai dogon zango mai suna Hanifa, wanda aka bayyana cewa zai mai da hankali ne kan abin da ya faru da yarinyar nan Hanifa Abubakar da aka yi kisan gilla bayan an yi garkuwa da ita. Inda aka rubuta, "Hanifa sabon fim ne da za a fara aikinsa nan ba da daɗewa ba. Ga mai son fitowa a wannan sabon shirin, sai ya magana ta WhatsApp a wannan namba." Ko daga nan wannan wallafa sai aka fara cece kuce kan lamarin, inda daukacin masu tsokaci na nuna rashin jin daɗin su ne kan wannan fim da za a yi, inda wasu kuma ke ƙoƙarin ganin sun fito a cikin shirin kamar yadda aka ba su da. Umar AK12 ya ce abin nawa kuma ya fara zama rashin lissafi. Rana M Ino ko cewa yayi, "Ina son shiga wannan fim gaskiya." Usman Adam ko ya ce bai kamata ba wallahi. Khalifa Musa ko ya ce san bai kamata a yi fim ɗin nan ba. S Abu Marwan ya ce ba mu goyon baya saboda iyayen Hanifa idan suka kalle shi za a dinga saka musu bakin ciki. Sunus Umar ko cewa yayi ƙarshen rashin basira ya kare wa 'yan Kannywood wallahi. Ku sai an yi rashi tukunna kuke samu? Na san abin da za a yi fim ɗin tun kafin a fara ɗaukan fim ɗin. Malamin makaranta ya sace ɗalibarsa, ya nemi kuɗin fansa bayan ya kashe yarinya. A ƙarshe aka kama shi. So me ya darasi a ciki bayan a gaske muka ga haka? Darakto, kai ƙoƙari da wannan shirin. Suleiman Muhammad cewa yayi saboda kuma hukata ne, ai ba 'yar ku aka kashe ba, dole kuna wannan magana. Bashar Aminu Alhassan ko cewa yayi rubbish. In ba wasa ba sai ga haddarawa da waƙa. An ga muku haka ake fim ba planning? AB Hamid Zuru Mafiya ko cewa yayi a arewa mu kaɗai kake ganin wasu marasa tunanin wallahi. An kashe mutum, maimakon ku yi masa addu'a kuna son ku yi amfani da shi ku yi fim. Jamila Abubakar ku cewa dai ku dai gantalallu ne, ba ku da hali. To in ban da rashin tsoron Allah, mene yin wani fim dan Allah? Ku saurara wa iyayen yarinyar nan haka, a bar su ji da abin da yake damuwarsu. Adam Faki ku cewa yi aikin banza. Kuma da Umar Wari ya ce sanyi ne. Abdullahi Haruna ku cewa yi ya kamata kotu ta ɗauki mataki akan wannan shirin wasan kwaikwayo. Kafin abu ya zama zahiri ake yin shi, ba wai sai ya faru za a yi shi ba. Sadiq M Suleiman ko ya ce mahaukatan banza. Tani Makarfi TYK ko ya ce kai ka ji wani sabon iskanci. Abu Umar Abu Abdullahi ko cewa ha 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 sanyi ne. Yusuf Shaidu Mustapha Miskini ko ya ce Najeriya ƙasar wawaye. Ibrahim Abdullahi Mai Kano ko shi ko cewa yi sai ka ce Hanifa ita kaɗai aka taɓa haifa a duniya, ita kaddara ta ai bata kai mata wasu ba ma. Kawai Allah ya ta wannan hanyar za ta bar duniya, kuma ba kanta faro ba, kuma ba kanta ƙarau ba. Mu yi haƙuri kawai, ƙalubale a gaban mu da yawa su ya kamata a kalla. A yayin da ake ƙorafi kan wannan shiri da ake ƙoƙarin fara ɗauka, shi babban malamin mu Sheikh Abdullah Usman Gadon Aya bacin ransa ya nuna kan wani fim mai dogon zango da ake haskawa a YouTube channel na mawaƙi Nazifi Asnanic mai suna Bintalo. Duk da ma dai zuwa yanzu mun samu labarin yawan matsin lamba da ƙorafin da ake yi kan shirin ya sa an sauke shi daga manhajar. Inda a cikin lecture sai kuka da irin badalar da ake a cikin shirin da ƙarin jan hankali ga iyaye kan irin fina-finan da ake kalla a gidajensu.
Faɗin ci.
Dududu kai to duk abin ka fa baka wuce 10 minutes.
10 minutes?
Yeah, of course.
Ni ɗin?
Yeah.
Bintalo, dan Allah tashi mu shiga ɗaki.
Bintalo, dan Allah mu shiga ciki.
To ai ba sai mun shiga ba.
So nake idan mun shiga ciki mu gwada domin gwajin ya kawo ƙarshen wannan mujadalar da muke ta yi tun ɗazu.
Ni fa ba wani mujadala da nake da kai. Kai ne da kake ta taurin kai, ka ƙi da abin da nake ƙoƙarin fahimtar da kai.
Bintalo, kin fiye taurin kai, shi isa nake so mu shiga ciki dan na yi imani daga yau ba za ki ƙara raina ni ba. Ke wani mai kama da ni ma ba za ki ƙara raina shi ba wallahi.
Ai baka nuna kana so a gwada ba.
Bintalo, me kike so a yi?
Ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa.
Bintalo harka, na gane Bintalo. Samun account number kenan.
Bintalo, a a a a Bintalo, ke Bintalo, Bintalo.
Bintalo, na matsi na gani a cikin ɗakin nan.
Na fi ka matsuwa an gama a ciki.
Kin ga alert ne?
Bari in duba.
Ke Bintalo, Bintalo.
Amma yau nake so ki ji namijin ƙwarai ba mata maza ba irin mijinki.
Ke Bintalo, Bintalo.
Bintalo, wane ne?
To ba mamaki ko shi.
Waye?
Mai gida, mai gida.
La ilaha illallah, oh my God, Bintalo.
Ƙasa da muryar ka kai shuka.
Ya ƙasa da muryata.
Haka kake yi, za ka kashe min aure. Ka shiga uku, dole mu je ciki.
Da wasu daga cikin masu yin fima-fimai na Hausa suka ce wallahi malam, abin da zai baka tsoro a ƙasar nan, ka san cewa malam akwai hukumar da idan muka yi fim muka saka hijabi, muka yaɗa fim muka sa mace mai hijabi kirif daga sama har ƙasa, sai an kira mu an tambaye mu don me yasa muka sa hijabi. Wallahi a ƙasar nan kun san me? Wai kar ma su tallata wani abu na musulunci. Muka ce me yasa a fima-fimai ake tallata coci-coci, ake tallata kiristanci, ba ma jin kuna tallata kiran sallah, ku yi wani fim da zai nuna muhimmancin kiran sallah? Suka ce malam wallahi idan muka yi, mun taɓa yin fim muka sa kiran sallah a ciki, sai da aka kira mu aka ja mana kunne, yaya za mu zo muna yaɗa wani abu na musulunci? Ai ƙasar nan ba ƙasar musulunci ba ne. Wannan duk wani ɗan fim da yake da kishin addininsa ya sani, kuma ku tambaye su. Kenan akwai wasu tsinannu matsiyata a gefe da suke taimakawa wajen mai promoting yaƙar addinin ko da ta hanyar fima-fiman ne. Muka ce ku ba ku da kishi, a ɗauko fima-fiman 'yan kudu suna yaɗa addinin su, suna yaɗa zina, suna yaɗa sata, suna yaɗa shan giya, suna koya shan burkutu, suna kaza. Ko ba za ku koya hijabi ba, ba za ku koya zaman aure ba, ba za ku koya mutunta iyaye ba, ba za ku koya kaza ba. Suka ce suna iya yin wani abu da ya shafi al'ada da za su inganta al'adun Bahaushe, amma in suka shigo da wani abun da yake na musulunci ne karara, akwai waɗanda suke tuhumar su. Kuma wannan magana na faɗa, a je a bincika haka ne ko ba haka ba ne ba. To zan ta maimaita muku, wallahi ruwa ya ci mu, ruwa ya ci mu, kuma an yaƙe mu, kuma an gama da mu. To akwai fima-fiman da kawai ana yin su ne ya za a koya mutane zina. Fim ne kuma na Hausa ko na Bature. Ba Allah ya ce wala taqrabu zina ba, kar ku kusanci zina? To a gidanka za ka zo a wayarka sai ka rinka kallon abin da zai koya ma zina. A fili yanzu mace za ta zo, akwai fim yana nan yanzu, fim yana nan ana sawa a wannan wayar tawa, wasu sun yada shi, yana nan ana sawa. Wata yarinya ta zo da wani namiji suna magana a fili a ƙarara, abin da ba a faɗa take faɗa, yana gaya mata, tana gaya mata, tana cewa kai ɗin banza, minti 10 ma ba za ka iya yi ba. A fili ya ce ni za ki ce minti 10, mu shiga ɗaki ki gani. A fim fa, a fim, a fim. Wallahi tallahi malam, dan Allah jama'a ba ku gani ba? To ga malam shaida ta, shaida na ya ce ya gani.
Tana cewa ai baka so a shiga ɗakin ba.
Sai mijinta ya zo ya kwankwasa ƙofa.
Ƙwarai da gaske, gashi nan malam, a gidajenmu, a wayoyinmu ana yaɗawa. Yaƙar musulunci a cikin fima-fiman nan. Akwai inda za a koya sata, akwai inda ake koya liwaɗi, akwai inda ake koya hatta satar mutane ɗin nan da ake yi. Wallahi akwai fima-fiman da ana yin su ana koya mutane ya za su saci yan uwansu.
Da tsafi ma.
Ana koyar da tsafi a cikinsu. Yanzu wannan ya dace da addininmu? Ya dace da al'adarmu? Ya dace da ɗabi'armu? Kuma mu zo mu ajiye muna haskawa 'ya'yanmu suna kallon wannan abu? Akwai wani bature mai yin fim, aka tambaye shi, aka ce ka zama shahararre a cikin fima-fimai a duniya, don Allah 'ya'yanka suna kallon fim ɗinka? Sai ce sam, Allah ya sauwaƙe. Haka ya faɗa, arne ne. Ya ce to, aka ce to 'ya'yanka ba sa kallon talabishin ne, ba sa kallon fim? Ya ce a sati sau ɗaya ne ko sau biyu. Karatu suke a tsawon sati, Asabar da Ladi ne, shi ma awa ɗaya yake ware musu. In ya ware musu awa ɗaya, shi ma sai ya zaɓi fim ɗin da baya lalata tarbiyya. Duba, arne ne fa. Sai ya sa musu awa ɗaya, suna gama sai ce su tafi je su yi ƙwallo, je su yi wasa. A cikin masu fim na Hausa shahararru sun zauna sun tattauna a junansu, shin dan Allah abubuwan nan da muke muna tirke 'ya'yanmu mu ce su kalla? Dukan suka yi ittifaki suka ce ba sa sa 'ya'yan su kalla, amma mu muna ɗiba muna ba wa 'ya'yanmu su kalla. Da haka da kanmu muke rugurguje addininmu. Kallon waɗannan fima-fimai da suke nuna tsiraici, ka ga mace balagaggiya mamanta a waje, ko namiji yana rungumanta, yana koya wa mutane cire musu kunya, a koya wa yara runguman juna. Yanzu kamar katun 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 da ake sa wa yara, kun ga yawanci ana sa wa yara katun, to shi ma akwai kiristanci a ciki, akwai koya wa yara ƙanana kiristanci, akwai koya wa yara ƙanana zinace zinace a ciki. Akwai katun ɗin da mata wata mace ta zo wucewa kicin ɗinta, ta ga yaranta suna kallo, ita ta sa musu da kanta. Kawai sai ta ga wannan katun ɗin masu kama da aljanu, wani ya zo da gudu kawai ya kwanta da sunan mace ne, wani kuma ya zo namiji ne, kawai sai ya cire wando duk a katun.